Zuciya. Ku je a musulunci babu soyayya kafin aure. Soyayya cikin aure ake yi. Idan ka ga mace, kaga ta birge ka, kana son ta a ranka, to ba zuwa ne za ku ƙulla soyayya kun shekaru ba, za ka yi bincike ne a kanta, tarbiyyarta, ɗabi'unta, mutanen gidansu, halayyarsu. Ka gama binciken, sai ka je wajen ubanta. Wallahi na ga ‘yarka wance kaza kaza, ko ka tura wani ka ce kana neman izini a baka ku da zo ga juna. Kun ga juna, kun gaisa, kun fahimci juna, ka bayyana ta abin da ya kawo ta, abin da ya kawo ka. Ita ma za ka ba ta dama ta yi bincike a kanka, halayyarka, ɗabi'unka, addininka, kaza da kaza. Kun samu ɗan lokaci wanda ya ishe ku, kasanta ta san ka, kuka fahimci juna, to babu zancen kuma sai a yi ta soyayya, aure ne ne. Amma a ƙasashenmu ne za ga mutum ya yi hira da 'yar mutane shekara 5. Shekara 5 kana barbarar ɗayan mutane, tun wannan barbara ce ne. Shekara 5 ɗiyan mutane. Tun da sa'in ka tashi za ka yi mata saƙon soyayya, "I love you, she ta in baki ba sai rijiya, rabin raina, rabin zuciya ta, rabin hannuna," kaza, ka tura. Ita ma ta yi murmushi, ta turo ma. Haka tsawon shekara 1, shekara 5, haka mutane suke ta hira da 'ya'yan mutane. Wallahi wannan cin amana ne. Musamman nau'in soyayyen da uwaye ba su ma san da ita. A école ne kuka haɗu, kuka kun kulla soyayya, kuna ta gwangwashewa. Uwaye ba su da ma labari. Wani lokaci ga an yi shekarar soyayya, shekara 2, shekara 3, shekara 5, shekara 10. Za ka zama da suke soyayya shekara 10. Kai yanzu an kawai ka ɗauke ta ma ka mai da ta gidan. To me ya rage? Shekara 10 kana soyayya da 'yan mutane, ba gaira ba sabab, ba ka biya sadaki ba, babu ma ajiyayyen magana wajen soyayya. Don kun san a musulunci in baka tashi aure baka soyayya. Ma'ana in baka tashi aure baka bayyana da soyayya. Ka zo wajen mutane ka ce, "To wallahi ina son ki kaza kaza." To ana ce ma ka hito. Wallahi matsalar ni yanzu ne ma na fara university da haka premier a yanzu. To waye kai ka? Ba wanda kai ka. In baka tashi aure ba, ko da ka ga wanda ta yi ma, ka danne abinka ka haɗe. Wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allah min fadlihi. Haka Allah ya ce. Wa'anda Allah bai ba su yalwar yin aure ba, Allah ya ce to su riƙe kawunansu, su kame kansu har zuwa lokacin da Allah zai ba su yalwar yin aure. Da haka haramun ne yin soyayya da ‘yar mutane baka tashi aure ba. Bal waɗansu ma su da kansu lokacin da ma yake soyayya ba ma da aure yake so. Kawai soyayya ce ta banza, in ma ta sauwaƙa gare shi ya same ta yake iya alfasha da ita, ya gudu ya baro da. Wanda wannan kun ga duk yana daga cikin abin da ke tabbatar muku da cewa muna cikin zamani na fitintunu wanda kowanne daga cikin maza ya yi ƙoƙari ya yi aure.